Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ya tabbatar da cewa da gaske shi annabi ne daga Allah. In lokacin da Allah ya aiko shi, sama ya riƙa yi, gaba ya riƙa yi, ba baya ba. Tun lokacin da ya fito ya ce shi annabin Allah ne, inni rasulullahi ilaikum jami'a, tun daga lokacin gaba al'amarinsa ya yi ta yi, kuma har zuwa yanzu addininsa ƙara yaɗuwa yake, addininsa ƙara bazuwa yake, shiga yake duniya saƙo da saƙo. Alama ce ta cewa da a ce ba annabin gaskiya ba ne, yadda waɗancan annabawan ƙarya ɗin ƙarshen su ya zo a cikin takaitaccen lokaci, to da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba mai gaskiya ba ne, da shi ma tuni tashi ta ƙare. To amma sai muke ganin kullum addinin musulunci gaba yake ƙare, gaba yake ƙare, kullum nasara ce take bayyana, duk da irin ƙasƙancin da musulmi suke ciki, da raunin da musulmi suke da shi, da rarrabuwar da suke da shi, da jahilcin da yake ya baibaye su na addinin su da na rayuwa duka. Duk da wannan, shi addinin a karan kansa gaba yake yi, wanda yake nuna maka cewa addinin na Allah ne, addinin nashi ne, kuma shi ne yake karfafarsa, shi ne kuma yake bayyana shi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Saboda ubangiji shi yake yin wannan da kansa. Zaka kwanan nan, na san da yawa daga cikin ku sun ga wato debate da aka yi a India da wani mufti Shama'il, Mufti Shama'il Annadawi, tare da wani babban mulhidi shahararre a ƙasar India, ana ce masa Jawid Akhtar. Asalinsa musulmi ne ya ridda, marubucin waƙe-waƙen fina-finai ne da producer ne na fina-finan India. Tsoho ne, ya kai wajen shekara 80, amma mulhidi ne, kuma ya shahara, ya yi suna a harkar ilhadi, ya batar da mutane da yawa. Wannan matashi ɗan shekara 27, wanda yanzu yake PhD ɗinsa ba a Indonesia, a Malaysia, ya zo ya kira shi muƙabala. Aka zo aka zauna, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya turmusa hancinsa a ƙasa. Masu bin kallon muƙabalar, tunda ya yi amfani da logic ne, ba shi wannan mulhidi ne, bai dama akwai Allah ba, bare ka ja masa nassin Alƙur'ani ko ja masa hadisi, sai dai ka yi masa amfani da hankali. To da wannan hankalin, tun da shi hankalin na banza ne, lalataccen hankali. Saboda haka da ya yi amfani da logic na hankali, sai gashi ya turbishe shi, ya yi bushi-bushi da shi, ya baje shi. A nan take waɗanda suke kallon abin a comment, wasu ma a nan suka riƙa bayyana musuluncinsu, suka ce sun musulunta, duk da cewa lokacin da aka zo gabatar da muƙabalar, shi mai gabatarwa ya ce wannan muƙabalar ba manufar ta kira zuwa ga wani addini ba ko kushe wani addini. Muƙabala ce cewa wasu ɓangarori ne guda biyu, shin akwai Allah ko ba Allah? Saboda haka akan haka za a tattauna, amma ba wani addini za a yi promoting ba. Haka shi mai gabatarwa ya gabatarwa sa. Kamar duk da haka musulunci sai ta kwasar fasinjoji ma ba iyaka, waɗanda ba ranar sauka sai aljanna insha Allah. Dubunnai sun musulunta, dubunnai sun musulunta. To kaga wannan cikin 'yan awanni kaɗan, cikin 'yan awanni kaɗan, shi kansa wanda ya yi muƙabalar bai zaci haka ba, shi kansa bai kawo haka ba. To wannan alama ce ta cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Allah da mun yayi alkawari, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya alkawari lalle tabbas ya taimaka wa manzanninsa, sai ya taimaki mu'minai a rayuwar duniya da kuma ranar lahira. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. To wannan abu ne da Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara cewa manzannin Allah su ne za su yi nasara, kuma rundunar Allah ita za ta yi. Saboda haka zato ne na jahiliya ka riƙa cewa addinin musulunci zai ɓace ko zai ja da baya ko za a turbishe shi ko za a murƙushe shi ko za a kawo ƙarshensa. Wannan mummunan zato ne, mummunan zato ne irin na jahiliya. Addinin musulunci ba zai kawo ƙarshe ba, duk yadda zalunci ya yi zalunci, duk yadda masu gaba da shi suka haɗa ƙarfi da ƙarfe Suka yi amfani da dukiya, suka yi amfani da mulki, suka yi amfani da abin da suke da shi na technology, duk abin da za su yi amfani da shi za su yi a banza ne. Na ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Saboda haka Allah ya riga ya zartar, ya yi hukunci, su je su yi ta kashe abin da za su kashe na dukiya, su yi ta ƙulle-ƙullensu, su yi ta rubuce-rubucensu, su yi ta yi. Addinin musuluncin gaba zai yi ta yi. Za ga kullum abin da suke zuwa da shi shine a duba a cikin al'ummar musulmi, a duba a ga waɗanne ƙungiyoyi ne da suke danganta kansu da musulunci amma sun bar musuluncin, wani abu daban suke yi. A duba a ga su wane ne, sai a ƙarfafe su, sai a ba su platform, sai a ba su dama, a ba su kuɗi, a kuma jawo su, a riƙa tarika da su, a ce ku ne masu son zaman lafiya. Su kuma waɗanda aka ga cewa suna kira zuwa ga musulunci na asali, suna so su tsare wa musulmi huwiyyar su, identity nasu, to su kuma sai a ta jifan su da muyagun kalmomi, ce da su radicals ne, masu mummunan abin da masu tsaurin ra'ayin addini ne, masu kaza ne, har ma wasu daga ciki a iya su da ta'addanci. Ba don komai ba, saboda musuluncin kada ya ci gaba. Su kuma waɗannan waɗanda suka karkace wa hanya, su kuma a lokacin za a ce su za a jawo a jiki. Takrir na Rand Corporation, wasu daga cikin sun karanta shi, wata mu'assasa ce ta Amerika waɗanda suke nazari akan siyasar Amerika, suke ba su rahotanni da kuma bincike na yadda za su yi mu'amala da ƙasashen musulmi. Tun 2005 ya fito. A lokacin sun kakkasa musulmi gida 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 gida, akwai mazhabobi, akwai ɗariƙu, akwai 'yan salafiya, akwai 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Amma ka je ka karanta ka ga, suka ce waɗanda za su iya ba mu gudunmawa akan yaƙin da muke yi, suka ce sufaye. Sufaye waɗannan namu ne. Ɗazu aka turo min wani cikin 'yan uwa ya turo min wani report da wani ya rubuta, Jonathan something, ba zan iya tuna sunansa da gaba ɗaya ba, amma sunansa akwai Jonathan. Ya rubuta 2010, inda yake ba da shawarar cewa a nemo 'yan ɗariƙu, da su ne za a iya yaƙar musulmi musulmi, saboda su ne ba sa, inda za ka ba su kuɗi a yi maulidi, a yi bukukuwa, shikenan ba su da matsala. Inda za ka ci gaba da girmama kaburburan shehunansu da sauransu, ba ka da matsala da su. Wanda kake da matsala da shi su ne 'yan salafiya, 'yan izala, 'yan waye, 'yan waye. Su waɗannan sun ce sai an yi musuluncin da annabi ya yi, to waɗannan su ne matsala. Saboda haka mu ja waɗancan a jiki, mu ce ku ne musulmi na gaskiya. Wani sufi a Sudan har alfahari yake, wai sun je sun zauna da Congress na America, America sun ce musu su ne musulmi na gaskiya, su ne suke kan gaskiya, saboda haka za su yi aiki tare da su, za su yi aiki tare da su a murkushe masu tsauran ra'ayin addini. Wai baka taɓa kayan kowa ba, saboda kawai ka ce kitabu wa sunna shine matsalar ka. Dan me zaka ce kitabu wa sunna? Kawai ka aje alqur'anin, ka aje hadisin, ka yi abin da ka ga dama, ka riƙe wasu kaburbura, ka riƙe wasu shehunnai, ka yi ta bauta musu, to ba ka da matsala da kai. Da abin da ake yi ka ce halal ne, babu haram. Duk wani abu da aka zo da shi na fitsara ka goyi baya. In ma baka yi ba, to kakka soki masu yi, sai ka zauna da kowa lafiya. Sai a ta ɓata al'umma, a ta ɓata, suna ridda, suna komawa wata rayuwa mummuna. Ana ce mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Madalada.